العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. حدثني يحيى يحيى بن تدني عن مالك daga مالك عن محمد بن عمرو daga Muhammad dan Amr dan Alqamata an Malih ibn Abdullah ya kabo daga Malih dan Abdullah As-Sadi an abihi ya kabo daga an Abi Hurairata ya kabo daga Sayyidi Abu Huraira annahu qala shi ya ce Abu Huraira ya ce alladhi yarfa'u ra'sahu wanda ya daga kansa ko kuma yake daga kansa wa yakhfiduhu yake kuma noce shi qabla al-imami yake dagawa ko yake a sun koyar da kansa kafin liman, ma'ana yana yi da kansa ne. Fa inna ma nasiyatuhu bi yadi shaytan, wannan raga masa wato shaytan yana riƙe da ita, ma'ana tukulluma kansa shaytan ya riƙe duk inda ya juya da shi ne yake shaytan ne yake wasa da mutum. Saboda idan mutum yana sallah abu na farko da ake so yayi ya zamanto ba zai komai ba sai liman yayi. Malamai suna cewa waɗanda suke bin liman sallah kala uku ne. Akwai yayan liman, akwai abokin liman, akwai kanan liman. To wanda sallarsa babu kura a tare da ita shine kanan liman, wanda komai ba zai yi ba sai liman yayi. Amma abokin liman to akwai karhanci a cikin sallarsa, akwai karhanci a cikin sallarsa. Amma yayin liman akwai haramci a cikin aikinsa. Amma idan yayantakar tasu bata zamanto, idan ya zama yayan liman akan abu biyu to baya da sallah, kabbarar harama da kuma sallama. Wanda ya riga liman kabbarar harama baya da sallah, wanda ya riga liman sallama baya da sallah. Yawwa, to wannan kawai shi ya ɗago ne kafin liman ko ya duka kafin liman. To wannan shedan ne yake wasa da a ainihin wato a hankalinsa. Qala malikun, maliku yake domin a nan tunda an yi maganar shedan, shedan yakan riki a ragamar mutum kuma yakan yi wa mutum tsane a cikin sallah. An san sane ko? Hausa ta fito? Fitacciya ce, yawa. To shedan yakan yi wa mutum tsane a cikin ko kuma cin aljihu. Ina sayin ta fitowa. Shedan yakan yi wa mutum cin aljihu a cikin sallah. Wata rana Sirif na Aisha ta tambaye manzon Allah, take cewa manzon Allah mutum yana cikin sallah sai ya duba kudu ko hagu, ma'ana sai ka ji kamar wani motsi, sai ka waiga dama ko hagu. Sai manzon Allah ya ce ai in kin ga irin haka yankan aljihu ne shaidan yayi mutum a cikin sallarsa. قال مالك في من سهى فرفع رأسه قبل الإمام في ركوع أو سجود إن السنة في ذلك أن يرجع راكعا أو ساجدا ولا ينتظر الإمام، وذلك خطأ فيما فعله، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما جعل الإمام ليؤتم به. قال مالك، مالك يكي في من سهى فرفع رأسه sai ya ɗaga kansa qabla al-imam kafin liman fi ruku'in aw sujudan, a cikin ruku'i ko sajada. Inna sunnata, wato sunna fi zalika a cikin wannan an yarja'a, wato ya koma aw sajidan ko kuma sajadar, wala yantaziru al-imama, kada ya saurari liman. Wa zalika khata'u, yin haka kuskure ne mimman fa'alahu ga wanda ya aikata shi.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم دوما الله سبحانه وتعالى tabbata gare shi kale ya ce inna ma ju'ila al-imamu, kadai an sanya liman li yutamma bihi, saboda ai koyi ne. Saboda haka da mutum zai daga kansa kafin liman, to kaga liman ana ruku'i baka daga, liman bai dago baka dago, to kamata ya ka koma, ko kuma ana kamata ka koma. Saboda ne? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kadai an sanya liman ne saboda ai koyi da shi. Fala takhtalifu alaihi. Wa qala Abu Hurairah: alladhi yarfa'u ra'sahu wa yakhfiduhu qabla al-imam innama nasiyatuhu bi yadi ash-shaytan. Fala takhtalifu alaihi, kada ku saba wato tare da liman, ma'ana kada ku yi da ki bamban. Wa qala Abu Hurairah, Abu Hurairah yake alladhi yarfa'u ra'sahu, wanda yake daga kansa, wa yakhfiduhu, yake kuma sun koyar da shi, qabla al-imam, kafin liman, inna ma nasiyatu, kadai kadai ku kullumar kansa, da yake shaytanin, tana hannun wani shaytan ne daga cikin shaytanu. Na'am.
A nan abin ya zama abu biyu kenan.
Wajen me?
Da wanda yake yi da kuma ƙara yi.
A'a, ai dukkansa za ka yi kamar mutum yana ganin liman ya ɗago ne, ko saboda mutum yana gaggauce, yana wata gaggawa a ransa, ko kuma ya ji kamar ya ɗago. Ai da wahala mutum ya yi wannan, to ina mutum zaya? Ka shiga mota ana direba yana tuƙa ka, in ka zuro kafa waje jira za ka ina za ka kafa motar sauri. To amma zaton cewa an tsaya sai ka sa ka zuro kafa ka duro, to idan ba ta tsaya ba sai ka ji ciwo. Zaton liman ya ɗauko sai ka ɗauko, to in ka ga bai ɗauko ba koma. Yawwa, to shine in dai na fahimci tambayar.
Haka na makalla haka.
Yawwa. Babu ma yaf'alu man sallama min rak'atayn sahiya. Wannan babu zai bayani akan wanda yayi sallama daga raka'a biyu saboda mantuwa. Raka'a mai sallah mai raka'a huɗu sai mu haddathani Yahya an Malik an Ayyub ibn Abi Tamimata as-Sakhtiyani an Muhammad an Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين، فقال له ذو اليدين: أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصدق ذو اليدين؟ فقال الناس: نعم. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ركعتين أخريين، ثم سلم، ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع، ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع. حدثني يحيى، يحيى زنتر دني عن مالك daga مالك أنا ya karɓo daga Ayuba ɗan Abi Tamimata As-Sakhtiyani, ya ce ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Ya karɓo daga Muhammadu, shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira. Shi ya ce hakika manzo Allah ya da mu tabbata gare shi wani abu ya faru wata rana, in sarafa, manzon Allah ya juya ya yanke sallah minit na taini daga raka'a biyu, sallah ce mai raka'a huɗu wata rana, ko azhar ce ko la'asar ce, amma dai salloli ne na rana. Malamai suka ce sanin cewa wace ce bai da muhimmanci, a'a, abin dai ya faru kuma ga hukuncin da aka yi shi yake da muhimmanci. Saboda haka in sarrafa manzo Allah ya tura minit na taini daga raka'a biyu, faqala Zulyadaini, wani mutum da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana muda'aba da shi, ma'ana yakan dan jashi wasa haka. Saboda ni manzo Allah yakan yi wa sahabbai irin wannan kakacin saboda ya rage musu nauyin jin nauyinsa. Saboda hakan yakan yi kakaci da waɗanda ya ga ya dace a yi kakacin da su. To an yi sallah kowace ce ta azahar ce ko ta la'asar, da aka yi sallama Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu, sai da aka yi raka'a biyu sai manzo Allah ya sallama. Sahabbai manya manyan sahabbai suna nan, ba wanda ya iya magana, saboda al'adar wato wanda ya san babba bai fai haye masa ba, amma wanda bai san shi ba shi ya fi iya haye masa. Idan aka yi irin wannan, ba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zamanto suna burin ma a ce a samu ba kauye, balaraban kauye ya zo saboda yawa annabi tambayoyi, ilimi ya fito, domin su ba za su iya yi wa annabi tambaya ba saboda ganin kwarjininsa. To da aka yi wannan aka sallame, su manyan sahabban ba su tashi ba, wasu kuma sai suka fita suna kaga an rage sallah yau raka'a biyu shikenan sallah ta koma raka'a biyu, har suna ɗorarwa. To Zulyadaini bai tashi ba, manyan sahabbai ba su tashi saboda manzo Allah kamar yana dan jansa da wasa. Sai ya ce manzon Allah a kasratu salatu am nasita, sallan nan rage ta aka yi ko kuma mantuwa kai?
Daga Rahama Turo shi can gidan rediyo.
Na. Na.
Ko su mai ya sani ce lallai zai da ya ga kuma.
To yanzu malam ga wani ne suka turo daga gidan rediyo na Rahama, dawo daga nan.
Ko su ne ya tare shi da Allah.
Eh, ba ko da Allah a bashi zai ɗauki huɗu ba. Bawon Allah, bismillahir rahmanir rahim. Hudubar yau takenta shine farkon shekarar musulunci. Bayan na gabatar da godiya ga Allah maɗaukakin sarki, na yi wa mutane bayanin shi kawo mana waɗannan ishara ce ta cewa watan wata rana mu za mu zama ba ma nan, su ma za su zamanto ba sa nan, tunda inda rana ba za a rasa ta ba, ba za ta rinka faɗuwa tana fitowa ba. Inda dare ba za a rasa shi ba, ba zai bayyana bai rinka rashin bayyana. Na ce to waɗannan ayoyi ne guda biyu da Allah ya ba mu mu gane cewa idan sababbin abubuwa guda biyu suka lizince wa abu ɗaya, to fa za su kai shi ga tsufa. Dare ya zo sabo ne dan, rana ta zo sabuwa ce dan, kanwa take kan ɗan adam. Saboda haka sababbin ababe guda biyu idan suna sintiri a kan, to za su tsofafar da shi. Bayan haka nake jama'a mu yi la'akari da mu musulmi, Allah ya sa lissafin kalandar mu mai sauƙi ne, wanda ya iya lissafi da wanda bai iya ba duk za su iya amfani da kalandar musulunci. Saboda ni mu a musulunci Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana da rana yini yana karewa ne idan rana ta faɗi. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce suna tambayar ka akan jinjirin wata, me yasa yake fitowa dan firi kuma ya rinka girma ya rinka girma? Allah ya ce gaya musu mun yi haka ne saboda su san tsarin lokatai. Kaga wannan ya sha bamban da na bature da yake cewa yini yana karewa ne 12 12 rana. A'a, mu in rana ta faɗi wannan ranar ta ƙare. Wannan shine tsarin mu a musulunci. Kuma mu tare kake kawai da ka duba ka daga kanka sama za ka ga wata, ka ce yau kaza ga wata, saboda gwargwadon girmansa gwargwadon kwanakinsa. Na yi mana bayanin cewa rana da wata Allah ya kawo mana su ne saboda mu san tsarin shekaru, mu kuma san tsarin bashi, tsarin haila, tsarin abubuwa wanda za mu riƙa yi na rayuwarmu. Kafin wannan tsarin ya fito, kafirai sun kasance suna canja tsarin watanni a shekara, sai da ta kai kafin musulunci ya zo tsarin lissafin watanni ya zama 13. Manzo Allah sallallahu alaihi shekarar da sai bi Abubakar ya je aikin haji, shekarar wata wato ba a cikin Zulhajji aka yi shi ba, a cikin Zulqa'ida aka yi wannan hajjin. Manzo Allah sallallahu alaihi shekarar da yayi hajjatul wada'i, to ran nan ne Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa zamani ya juyo, shekara wata 12 ce, akwai watanni huɗu masu alfarma.
Har ila yau na yi mana bayanin cewa ainihin wato wannan lissafi namu na kalanda na hijira ya samu ne bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya faru kuwa, an kawo wa Amirul Mu'minin Sayyidi Umaru fayil ne, wani alƙali ya kawo masa wani fayil zai yi approve, ma'ana zai zartar da abin da kenan. Sai alƙalin ya rubuta wannan lamari a cikin Sha'aban za a yi shi. Sai dai Umar ya ce, to wani Sha'aban, wanda ya wuce ko wannan ko mai zuwa? Sai ce to ya kamata a sama wa al'umma mafita. Sai ya tara sahabbai, ce to ya kamata mu tsaye da wata kalanda wacce za a san lissafi da ita. Sahabbai da aka zauna ana tantauna wajen mitin, sai suka ce ya kamata lissafin kalandar mu ta musulunci daga rasuwar haihuwar manzon Allah. Wasu suka ce a'a, mu ba mu da wannan ra'ayin, ra'ayinmu ta zamanto daga rasuwar manzon Allah, daga nan za a soma lissafi. Wasu suka ce a'a, daga hijirarsa daga Makka zuwa Madina, a nan za a soma lissafi. To saboda muhimmancin hijira sai dai Umaru ya yarda, domin da ba a samu nasara akan hijira ba, da yau babu addinin musulunci. A nan abin da nake kira, tunda muna zamanin hijira, kuma muna zamanin yayata abin da ake da shi, muna zamanin farfaganda, kowa gwargwadon yaɗa harkarsa a fahimce ta ko a karɓe ta. To a nan nake kira ga ainihin duk mutumin da zai rubuta lissafi ya daure ya rubuta lissafi na hijira. Kuma idan mutum zai yi mu'amala da mutane, ya ga cewa ana lalubar waɗannan watannin na musulunci, sannan kuma a raba da wa'ancan. Musulmi nawa ne za ka tsare su in ka ce lissafa maka watannin musuluncin nan bai san su ba? Musulmi nawa ne za ka tsaye da shi ka ce yau nawa ga wata, ya maka dawara-wara? Suna da yawa. Amma ba wanda za ka tsare ka ce da shi ya lissafa maka daga Januwari zuwa Disamba ya kasa lissafa maka. Babu mutumin da za ka ce da shi yau nawa ga watan Bature bai sani ba. To kaga wannan kamar an ci mu da yaƙi ne a ɓagas, tunda ba da ruwan sanyi ba haka kawai wannan tsarin lissafin na mishau ya shigo mu ya haɗa mu ba, sai da yaɗawa da suka dinga yi. A ƙarshe na yi mana bayanin cewa jama'a, ga bara ta wuce, ga ta mu yi tunani baran nan wacce ta'asa muka yi tun da muna da rai mu gyara. Wani laifi muka yi wa Allah bara tun da ban mutu ba mu tuba. Wani abu ne wata asara ce muka yi bara tun da muna da rai bana mu ga cewa mun riski amfani. Bana fa gashi ta zo, kuma ita ba ta san tsayawa ba, ko mu shirya ko kan mu shirya tafiya take, ko mu amfana ko kada mu amfana tafiya za ta yi. Saboda haka ya kamata shigowar sabuwar shekara tana kamar matsayin gada a wajen mai tafiya. In ka hau gada kaga ka wuce can ka tunkari nan. To saboda haka yanzu mun wuce wancan area, yanzu mun shigo wannan area. A ƙarshe ya jama'ar musulmi, ya kamata mu gane cewa kada buri da samun abin da muke so, ban abin da muke burin mu samu ya sa mu manta da mutuwa. Mutuwa ba a tsoro ba ce, amma me za a tarar bayan an mutu shi ya kamata a tanada. Mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu kyautata mu'amalar mu da Allah mu, mu kyautata mu'amala da ƴan uwanmu, mu kyautata mu'amala yadda muke riƙon addinin mu, mu zamanto mutane musulmi ɗan tsagwaro. Magana ta ƙarshe, na yi bayani akan cewa mu musulmi a yau baki ɗayanmu mun zama ba mu da wani abin da muka sa gaba ille kawai Allah kawo a ƙasar. A nan abin da nake nufi da wannan, ka ɗauke mu ka kwatanta mu da ɗan uwanmu waɗanda muka rayu da su a wannan duniyar. Ka ɗauke mu ka kwatanta mu da mutanen China, ka ɗauke mu ka kwatanta mu da mutanen da ke Turai, ka ɗauke mu ka kwatanta mu da mutanen da ɗaya ne, ƙoƙarin alkintawa ɗaya ne. To wannan shi ne abin da nake nufi. Ƙasashen da suka ci gaba Ba haka kawai suka samu ci gaba ba, wallahi sai da suka yi aiki tukuru. Amma mu yanzu ka ɗauki ofisoshinmu, awa nawa aiki aiki? Magana ce ta awa 8 zuwa 9. Mai ƙoƙarin ma'aikaci mai jin tsoron Allah shine wanda in ka lissafa aikinsa a yini zai yi maka aikin awa 3 ko awa 4. Wannan awa 4 ta tafi a gantali, ta tafi a makara, ta tafi a surutu, ta tafi a menene, ta tafi ga yanar, kuma an yi asarar take na ila yawmil qiyamah, kuma sai ta bayyana a ci gaban mu. Ka ɗauki ɗalibanmu, awa nawa suke yin karatu? Ka ɗauki malamai masu karantarwa, awa nawa suke karantarwa? Ka ɗauki masu neman kuɗinmu, awa nawa suke neman kuɗin? Wannan duka idan ka auna mu da ƙasashe da abokanan zaman mu a duniya, za a ga cewa tashi mu ƙara ƙoƙari. Duniyar nan Allah Tabaraka wa ta'ala cewa huwa allazi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya fare ku daga ƙasa kuma yana son ku raya ƙasar. Ba mala'iku ba ne za su zo su gyara mana kanan nan, ba aljanu ba ne za su zo su yi mana abubuwa masu kyau. Mu ne za mu tashi mai aiki tukuru. An sa misali domin wannan bayanin dole ka yi, wanda yake zaton addinin musulunci ba ruwansa da harkar rayuwa to bai san addinin musuluncin ba. Addinu al-mu'amala, mu'amala ita ce addini. Dan me za a ce da kai ƙarfe kaza za ka zo ofis, ba za ka zo sai ƙarfe kaza? Dan me kana cikin aiki na ofis za ka bar aikin ka tafi wata buƙatar ka? Dan me za ka yi kaza? Dan me za ka yi kaza? Abubuwa ne ya ƴan uwa, ya kamata mu faɗaka. Ba wanda zai gyara mu sai mun kanmu. Muna zagin zamaninmu, kuma ba wasu abun da abin zagi din wallahi mu zai zaga. Domin wani mawaƙi, Imamu na Shafi'i, da yake cewa ai gara kuraye ma da mu, domin kura ba ta cin naman ɗan uwarta kura, amma mu muna cin naman ɗan uwanmu. Saboda haka ya jama'a, shekarar bara ta 1432 ta ƙare, yanzu mun shiga 1433 da huɗu. Yau wata da uku ce ta ƙare, 1433 ta ƙare, 1434 muka shiga a yanzu. Saboda haka ya kamata mu tara hankalinmu. Ƙasarmu tana buƙatar zakakuran ma'aikata, kamfanoninmu suna buƙatar zakakuran ma'aikata masu kishi, makarantunmu suna buƙatar zakakuran ma'aikata masu kishi, guraren kafofin yada labaranmu suna buƙatar zakakuran mutane ma'aikata masu kishi. Duk ma'aikatar da ka sani ba ta da zakakuri mai kishin ta sai kishin kansa ko mai zai samu, wallahi ba inda zai je, ba inda za ta. Saboda haka jama'a, mu san cewa addinin namu yana haɗe da duniyar mu, duniyar mu tana haɗe da addinin mu. Allah Ubangiji ya maimaita mana wannan sabon shekara da muka shigo. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Kuma wannan yunkuri na kafofin yada labarai da muka samu a Kano, to Allah ya ƙara shi, domin kafofin yada labarai su samu a wannan zamanin kamar makarantu ne suka samu da yawa. Saboda haka wannan gidan rediyo shi da sauransa matasan kafofin yaɗa labarai, Allah ya karfafe su, ya kiyaye mana su, ya taimaka musu, ya sa abin da suke nema a cikin wannan harka Allah ya ba su, ya ba su sama da abin da suke nema. A gaida mai GM. To ina muka tsaya? Yawwa, to shi kenan wannan Zuliya Daini annabi yana wasa da shi, sai aka yi dako dako. Zuliya Daini ya ce annabi, sallan nan rage mana ita ta zama raka'a biyu aka yi ko mantawa kai? Malamai masu bin sharhin wannan, masu sharhin wannan hadisin suka ce abu uku ne. In ma dai da gangan annabi zai zama ya yi raka'a biyu ya sallame, to wannan annabi ba zai haka ba. Shi kuma Zuliya dai da hankalinsa da sanin darajarsa ta annabi ba ta sa ya ma kawo wannan kalma. Umarni aka bashi an mai da sallah raka'a biyu, in ma manta waye, in ma kuma da gangan ya sallame, to wannan ba a kawo shi ba.
Saboda ladabi ga hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake da Zulyadaini ya ce ba ɗayan biyu. Yace a'a annabi, akwai ɗayan biyu. Kaji wani ilimin ya fito a nan. Yace ba ɗayan biyu. Zulyadaini ya ce a'a annabi, akwai ɗayan biyu. To daga nan sai manzo Allah ya yi jama'a bayani, ce to jama'a, abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Aka ce ai annabi haka ne. A nan bakin mutane ya buɗu. To daga nan manzo Allah sai ya tashi ya cika sallar, aka yi sajada. To a nan ilimi ne ya fito a cikin ilimi. Yawa, ba duk kowa da gaskiyarsa, Zulyadaini da gaskiya. Annabi da yake ba ɗayan biyu, ba a rage sallah ba kuma ban yi mantuwa ba. Abinda annabi yake nufi, ni ba na tasayifi da kaina, Allah ne yake sarrafa ni yadda yake so, kuma ya bani security, zuciyata ba ta isa ta sa in yi abu mara kyau ba. An bani security akan shaidani na, bai isa ya ziga ni in yi abu mara kyau ba. Na fi ƙarfinsa, saboda fin ƙarfinsa ma kai ya musulunta. To saboda haka abin da ya faru a nan, an mantar da ni ne domin a sunanta mu. Yawwa, saboda haka a nan kaga idan da haka bata faru ba a tare da annabi, in haka ta faru a tare da kai ya za ka yi? Kaga ba mu fita. Amma tun da ya faru a kan annabi, to in ya faru a kanka kaga ba ta waya bace. Kuma in ya faru a kanka da yadda za ka yi ka gyara. To shi yasa manzo Allah yake ba ɗayan biyu. Abin da yasa shi Zulyadaini ya ce a'a akwai ɗayan biyu annabi, saboda a cikin haƙƙin annabawa mantuwa ba ta waya bace. Yawa, mantuwa ba ta waya bace. Eh, Allah ne kawai baya mantuwa. Fi kitabu la yudillu rabbi wala yansa. Allah ne kawai baya mantuwa, amma waninsa dan yayi mantuwa ba ta waya bace a tare da shi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To magana ta farko kenan. Magana ta biyu, malamai suka ce to abin da ke nan, abin da ya faru a nan ake fitowa a nan gurin shine an hana a yi magana a cikin sallah, amma in ta ɗauro sai a yi. Idan ba ta ɗauro ba aka yi magana a cikin sallah, sallah ta ɓaci. Amma in ta ɗauro sai a yi magana a cikin sallah. Malamai suka ce to a nan aka gane yadda rabe-raben maganar zai zamanto. Zulyadaini ya yi magana, annabi ya yi magana, Zulyadaini ya sake magana. To daga nan kuma annabi ya sake magana, sahabbai suka yi magana. To muddin magana ba ta wuce biyar ba ta gyaran sallah, to sallah ba ta ɓaci ba. Yawwa, muddin ba ta wuce biyar ba, in dai ta gyaran sallah ce, to sallah ba ta ɓaci ba. Shi ne abin da malamai suke faɗa. Yawwa, amin amin amin. To faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce asadaka Zulyadaini? A'a, wai maganar Zulyadaini yake faɗa jama'a haka take? Faƙala nan sun ta suka ce na'am, ai annabi haka ne. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tashi, fa salla raka'ataini, sai salla raka'o'i guda biyu, ukhrayaini, wasu ba waɗannan ba. Summa sallama, sannan sai ya sallama. Summa kabbara, sannan sai ya kabbara. Fa sajada mislu sujudihi, yayi kabbara, yayi sajada irin sajadarsa, au atwala, ko wacce ta haka tsawo. Summa rafa'a, sannan sai ya ɗauko. Summa kabbara, sannan sai ya kabbara. Fa sajada mislu sujudihi, yayi sajada irin sajadarsa, au atwala, ko fi wannan. Summa rafa'a, sannan sai ya ɗauko. وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين بن أبي أحمد أنه قال: سمعت أبا هريرة يقول: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العصر فسلم في ركعتين، فقام ذو اليدين فقال: أقصرت الصلاة يا رسول الله أم نسيت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذلك لم يكن. فقال: قد كان بعض ذلك يا رسول الله. فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس فقال: أصدق ذو اليدين؟ فقالوا: نعم. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتم ما بقي من الصلاة، ثم سجد سجدتين بعد التسليم وهو جالس. وحدثني عن مالك، واتو يا زنتني عن مالك دغ مالكي، عن داود بن حسين دغ داود بن حسين، عن ابي سفيان، يا كبو دغ ابي سفيان مولى ابن ابي احمد، بررن باون ابي احمد، انه قال ياتي: سمعت ابا هريره، ناجي ابو هريره يقول yana cewa: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، maza Allah kira da amince tabbata gare shi yayi sallah salatal asri, sallar la'asar, fa sallama, sai sallama, fi raka'atayn, a raka'a biyu. Fa qama Zuliyadain, sai wani sahabi da ake cewa shi Zuliyadain sai ya tashi, fa qala, ya ce: a qasuratu salatu ya Rasulullah? Maza Allah, sallan nan an rage mana ita ce ta zama raka'a biyu kawai, an nasita, ko mantawa kai kai sallama daga raka'a biyu?
Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzo Allah ya ce: kullu zalika lam yakun, ba ɗayan biyu. Faqala, sai shi Zule dai ya ce: kad kana ba'd zalika, a'a annabi, ɗaya daga cikin abin da na faɗa ya faru. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasi, sai manzo Allah ya juyo wajen mutane, fa qala, ya ce: asadaqa Zulyadaini? Maganar nan da Zulyadaini yake haka take? Fa qalu na'am, suka ce ai sallallahu alaihi wasallam. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tashi, fa atamma ma baqiya min as-salati, sai ya cika abin da ya rage na daga sallah, summa sajada sajdataini, sannan sai yayi sajada guda biyu, ba'da taslimi, bayan ya sallame, wa huwa jalisun, yana zaune. To a nan kafin mu shiga wajen sha'anin rafkanuwa, akwai wata kwana da in ka riƙe ta za ta baka haske game da sallar rafkanuwa. Abinda aka ce ka yi idan dai ragewa ka yi, abinda aka ce ka yi, an ce ka yi raka'a huɗu, to sai ka yi raka'a biyu, sai ka zauna, sai ka tashi ka kawo raka'a biyu. Ai ka yi abin da aka ce da kai ko ka rage ne ya fito.
Na'am.
Bara an faɗi wancan kafin ba da misali.
Na'am.
Abin da aka ce ka yi idan ragewa ka yi, to sai ka yi sajada ƙabli.
Na'am.
Saboda ne abin ya haɗu gaba ɗaya ya tafi.
Na'am.
Idan ƙarawa ka yi, to sai ka yi sajada bayan sallama.
Na'am.
Ban san in magana ta fito ba.
Haka yake.
An fahimci wannan? To wannan idan ka fahimci wannan, to duk sarƙa-sarƙa ta sha'anin sahau, to za ka ga a nan take, ba ta wuce wannan gwiwai.
Na'am. Na'am.
In dai ƙari kai, in dai ƙarawa kai, to shi kenan ka kammala abin da aka yi, to sai kai gyaran bayan sallama.
Na'am. Na'am.
In ragewa ne kuwa za ka yi abin.
Na'am.
To wannan shine makamar da nake faɗa.
Na'am.
Eh. Yawwa, yawwa, yawwa. In ka fahimci wannan, to za ka samu makamar yadda za ka gane sarƙa-sarƙa ta sha'anin sahau.
Na'am. Na'am.
Eh, amin, amin. Na'am. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ابن شهاب عن ابي بكر بن سليمان بن ابي حثمة قال: بلغني ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ركع ركعتين من احدى صلاتي النهار، الظهر او العصر، فسلم من اثنتين، فقال له ذو الشمالين: أقصرت الصلاة يا رسول الله أم نسيت؟ فصلى الله عليه وسلم: ما قصرت الصلاة وما نسيت. فقال ذو الشمالين: فقد كان بعض ذلك يا رسول الله.
فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس فقال: أصدق ذو اليدين؟ فقالوا: نعم يا رسول الله. فأتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بقي من الصلاة ثم سلم. وحدثني عن مالك، يا زنتدني دقى مالك، عن ابن شهاب دقى ابن شهاب، عن أبي بكر دقى أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة قال يكي بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، labari ya iso min cewa manzo Allah kira da ni tabbata gare shi raka'a raka'a tayi yayi wato sallah raka'a guda biyu min ihda salatai an-nahari, daga ɗaya daga cikin salloli na rana, az-zuhr aw al-asr, fa sallama, sai sallama bi nisbati daga raka'a biyu. Fa qala lahu dhushimalai, ma'abucin wato dhushimalaini sai yake da shi: a kasuratin salatu ya rasulullah, manzo Allah sallar nan tauye ta aka yi amna ta ko mantawa kai? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: ma qasurati salatu wa ma nasitu, ba a rage sallar ba, yadda take raka'a huɗu haka take, kuma ban yi mantuwa ba. Fa qala zushimale ne ya ce: faqad kana ba'd zalika, a'a, ɗayan wannan ya faru ya manzo Allah. Fa aqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fuskanto alal nasu wajen mutane. Fa qala ya ce: asadaqa dunya daini, maganar nan da Zulyadaini yayi haka take? Fa qalu, sai suka ce: na'am ya rasulullah, manzo Allah haka ne, abun ya ɗaya ya faru. Fa atamma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya cika ma baki abin da ya cika ma baki abin da ya rage. To su malamai masu fassara wannan hadisin suna a nan an kawo mutane guda biyu, zushimalaini da Zulyadaini. To kamar yadda dai mafi yawan malamai suka tafi, shi zushimalaini a kamar shigo da shi aka yi, amma shi baya daga cikin waɗanda wannan abin ya faru a kansu, saboda an ce ya rasu ne a yaƙin Badar, bayan Badar ya iya rasu. To saboda haka, amma Zulyadaini shi ne wanda abin ya faru a kansa. To kuma saboda sunayen sun yi kama da juna, to ake wani bai a jefa wannan, wani bai a jefa wannan. Amma wannan mujarradin dai bayani ne na malamai, mu almajirai kawai dai abin ya faru ga hukunci kawai. Na'am, to sai wanne? To. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن مثل ذلك. وحدثني عن مالك، يا زن تدني دقى مالك، عن ابن شهاب دقى ابن شهاب، عن سعيد بن المسيب، يا كبو دقى سعيد بن المسيب آخر المتقدمين كو kamar yadda mai qawaidi ne yake faɗa ko mai qawaidi ne. Wa an Abi Salamata, kuma daga Abi Salamata ibn Abdurrahman an rawaito misal zalika irin wannan. Qala Maliku, imam al-mazhab ya ce: kullu sahwin, dukkan rabkalwa, kana nuqsanan min salati, da ta kasance tawaya ce aka yi min salati daga sallah. Ka gani ko kaga irin magana ɗazu. To fa inna sujudahu, sajadarsa qabla salami, in dai tauyewa ce a gama ba, to sai ka hada da gyaran kana ka fita daga sallah. Wa kullu sahwin, dukkan rabkan wanda take kana ziyartar karawa kai akan abin da aka saka fi salati a cikin sallah, fa inna sujudahu, to sajadarsa ba'da salami, bayan kayi abin da kai aka saka din, ka tabbatar da ka cika ba ragewa ba, to kana sai kai wancan gyara. Yawwa, wannan ba karamar madafa ba ce ta gane rikirkitan da ke cikin sahu. Babu itmamil musalli ma zakara idza zakara fi salati. Babu kenan na babu itmamil musalli ma zakara idza shakka fi salati. Babu kenan na cikawar mai sallah abin da ya tuna da shi idan ya yi kokanto a cikin. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى، أثلاثا أم أربعا، فليصل ركعة وليسجد سجدتين وهو جالس قبل التسليم، فإن كانت الركعة التي صلى خامسة شفعها بهاتين السجدتين، وإن كانت رابعة فالسجدتان ترغيم للشيطان. حدثني يحيى، يحيى يزنتر دني عن مالك daga مالك، an Zaid ibn Aslama da ya karbo daga Zaid dan Aslama, an Ata ibn Yasar ya karbo daga Ata mala Ata dan Yasar, ya ce maza Allah tsira da amince tabbata gare shi ya ce idan shakka ahadukum fi salatihi, na sallah sai ya samu a kokantan cewa ya rage ko ya ƙara, falam yadri kam sallah, ya zama yana kai kawo akan me ya sallata, asalatan shin raka'an nan sallan nan mai raka'a huɗu uku nai am arba'an ko kuma a raka'a ta huɗu nake. To idan mutum ya samu kansa a cikin wannan kai kawon, falyusalli raka'atan, ya ƙara raka'a ɗaya, kaga ya samu diman ya yi raka'a huɗu, wa ya samu diman malam kaga yau na huɗu ko diman ya samu raka'a huɗu tunda uku yake kokanto ko huɗu, to abin da zai kenan. To amma in ya gama wal yasjud sajada taini, yayi sajada guda biyu, wa huwa jalisin yana zaune, ma'ana sajada qabla salam kafin ya sallama, yayi sajadu guda biyu kana sai yayi sallama. Yawa fa in kanat raka'atu, idan raka'a ta kasance allati salla wacce ya sallata khamisatan ta biyar ce, shafa'aha bi hataini sajadataini, sai ya biyan ta da waɗannan guda biyu. Wa in kana rabi'atan, idan ta huɗu ce, fa sajadatani, sajadun guda biyu sun kasance targimun li shaytani, saboda turmuza hancin shaytan. Ka tabbatar dai da abin da Allah ya ce kai daidai kai. A nan kamar yadda jiya a cikin karatunmu na Kashiful Albasu nake faɗa, nake cewa bid'a duk malamin da yake sa ran samun rahama a wajen Allah za ka ga baya tare da bid'a. Saboda ni, saboda abin da ke bid'a shine ka ƙirƙiri wani abu wanda wannan abu ba ya da asali a Alƙur'ani, ba ya da asali a hadisan manzan Allah. Kamar misali, kana zaune sai ka ce kai amma dai raggancinmu ya yi yawa, yanzu dan Ubangiji ya ce raka'a biyu kawai yake so sallar asuba, kuma shi kenan raka'a biyu za mu dinga yi, ai wannan ragganci ne. Ubangiji ni daga yau zan ƙara maka raka'a ɗaya ko raka'a biyu, ni sallar asubar da zan dinga yi maka raka'a uku zan rinka yi ko huɗu. Menene wannan? Bid'a kenan. Wannan ita ce bid'a, saboda wannan hukuncin babu shi a Alqur'ani, babu shi a hadisi. Qur'ani kawai ake. To wannan da ka kirkiro ita ce bid'a. Abin da yasa ita ce bid'a, ga yaman kolom ɗin da za a baka lada. Akwai kolom ɗin? Duk kolom na lada da Allah ke bayarwa, ga yaman wani fom ne za a cike maka, wa zai sainin a baka ladar? Amma misali ka yi sallar asuba ka gama, sai ka zauna kai istighfari 100, kai salati ga annabi 100, kai la ilaha illallah 100, babu kolom ɗin da za a baka ladar? Ita wannan istighfar da salati ga annabi da la ilaha illallah Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba. Wannan shi ya kamata mutane su fahimta. Amma kuma ya kamata kullum mu yi wa kanmu adalci. Akwai bambanci tsakanin ba zan iya yin abu ba da cewa abun babu lada ko bai da kyau. Wanda ya kamata wannan ba zan iya ba ko ba zan yi ba ko ban da sha'awa ko ban da buƙata. Amma mai yi ya je ya kayansa, saboda me ba ni zan ba da ladan nan ba, ladar ni ba na so.
Mai buƙata ya je ya yi. To kaga wannan yana da kujera a musulunci. Amma abun ba ya da kyau ba za a yi ba, to fa sai fa ka zo da hujja. In ka ce ɗariƙa ba ta da kyau, sai ka kawo nassin da yake ɗariƙa ba ta da kyau, domin duk abin da yake haramun ne sai an zo da nassi. Duk abin da yake Allah baya so ya ba da nassi na cewa ba na son kaza, ko makaruhi ne sai da nassi. Saboda me? Saboda layi na abin da Allah yake son a yi, iya wanda yake son a yi ya iyakance, wanda kuma kaga in kana buƙata kai ba fata mu lura da wannan. Yawwa, abin da yasa ake sakin irin waɗannan bayanan saboda wani yana sukan ne bai san ma'anar sukan ba. Wani ya sani amma wani bai sani ba. To kaga idan mutum ya sani, kaga sai ya samu kujera ya zauna. Yawwa, kana da abokin ka ɗan ɗariƙa, za a yi wazifa, ya je wazifa sai ya dawo, shikenan ku ta mu'amala ku yayi. To a nan kaga sajada, abin da yasa ake yin sajada kabli ko ba'adi, saboda samun tabbas na yin abin da Allah ya ce a yi. In aka rage to ba zai ba da lada ba, in aka ƙara ba zai karɓa ba. Yawwa, in kai masa ƙari ba zai karɓa ba, in ka rage ba zai karɓa ba. To saboda haka, to amma a nan idan misali an yi isha'i sai ka koma gida, sai ka ce kai, in Allah ya yau sai an yi asalatu zan daina nafila, ba za a karɓa ba? Ka gani? Amma ba isha'i ba ce kai kasa kanka, to ka je da kai da Allahnka. Amma isha'i in ka rage kabbara ɗaya sai an hukunta ka, in ka ƙara kabbara ɗaya sai an hukunta ka, saboda shari'u ya iyakance abin da yake so. Amin amin. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن عمر بن محمد بن زيد عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا شك أحدكم في صلاته فليتوأنه نسي من صلاته فليصلي ثم ليسجد سجدتي السهو وهو جالس. وحدثني عن مالك، يا زنتني دغ مالك عن عمر بن محمد، دغ عمر بن محمد بن زيد بن سالم بن عبد الله، أن عبد الله بن عمر، سوى سيدي عبد الله بن عمر، كان يقول، يا كسان كينا cewa idan shakka ahadukum, idan ɗayan ku yayi kokanto fi salati a cikin sallarsa, falyatawakha, ya lalibi, yawa, falyatawakha, ya nemi, yawa, alladhi yazunnu annahu nasiya, ya nemi menene daidai ɗin abin da ya manta da shi min salati daga sallarsa, fal yusalli, ya sallace, yawa, sun mal yasjud, sannan ya sajada, sannan sai sawu ya sajada ta rabkannuwa, wa huwa jalisun, yana zaune, ba a sujjar rabkannuwa ba. وحدثني عن مالك عن عفيف بن عمرو السهمي عن عطاء بن يسار أنه قال: سألت عبد الله بن عمرو بن العاص وكعب بن الأحبار عن الذي يشك في صلاته فلا يدري كم صلى، أثلاثا أم أربعة، فكلاهما قال: ليصلي ركعة أخرى ثم ليسجد سجدتين وهو جالس. وحدثني عن مالك، يا زنتدني دغ مالك عن عفيف بن عمرو، دغ عفيف بن عمرو السهمي، عن عطاء بن يسار، يا كبو دغ عطاء بن يسار، أنه قال ياتي: سألت عبد الله بن عمرو، لا تنبي عبد الله بن عمرو بن العاص وكعب الأحبار، ده كعب الأحبار، أن الذي يشك في صلاته، akan wanda yake kokanto a cikin sallarsa, fala yadri, bai san kam salla bai sallata, asalata raka uku ya sallata am arba'an ko huɗu ce, fakilahuma su biyu, qala, kowannen su ya ce li yusalli raka'atan ukhra, wato Yayi sallah raka'a ɗaya, thumma yasjud, sannan yayi sajada sajadataini, sajadu guda biyu, wa huwa jalis, yana zaune. Yawa, to kaga a nan fakilahu ma qala. To kaga wannan an ɗauki ɓangaren da ya halatta a cikin larabci. Yawa, kamata a ce ƙala. To amma idan abu ya zama ja'izi ne, to a iya yin sa. Ko da mutum ɗaya ne, ko da jam'i ne, a iya ɗayanta musu abin nan kalmar ko. Yawa, wahidal fi'la lil jama'a ka qaulihim sara rijalu sa'a, kamar qad aflaha almu'minuna. Kaga ba a ce qad. Haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar kana idza su'ila an an-nisyan fi as-salati qala liyatawakha ahadukum alladhi yadhunnu annahu nasiya min salatihi falyusalli. Wa haddathani an Malik, ya zanta da ni daga Malik Yahya kenan, an Nafi daga Nafi, anna Abdullah Ibn Umar, cewa sai dai Abdullahi dan Umar, kana idza su'ila, ya kasance idan aka tambaye shi anin nisyana a bisa rab kan fi salata a cikin sallah, qala, sai ce li yatawakha ahadukum, ɗayan ku ya kirdadi, allazi yazunnu, wanda yake zaton, annahu nasiya, ya manta da shi, min salati, daga sallarsa, falyusalli, ya sallace shi. Babu man qama ba'da al-itmami aw fi rak'atayn. Wannan babu yake nan na man qama, wanda ya tashi, ba'da al-itmami, bayan ya cika sallarsa, raka'a biyu ce, raka'a uku ce, raka'a huɗu ce, aw fi raka'atayn, ko kuma raka'a biyu yayi, sallar mai raka'a huɗu ce, sai ya miƙe, to ya zai yi? حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن عبد الله بن بحينة أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين، ثم قال فلم يجلس، ثم قام فلم يجلس، فقام الناس معه، فلما قضى صلاته ونظرنا تسليمه كبر، ثم سجد سجدتين وهو جالس قبل التسليم، ثم سلم. حدثني يحيى، يحيى زنتدني، عن مالك دغ مالك، عن ابن شهاب دغ ابن شهاب، عن الأعرج دغ أعرج، عن عبد الله بن بحينة، يا كبر دغ عبد الله بن بحينة، أنه قال شياتي: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، mai mana sallah, raka'a da raka'a biyu, sun maƙama, sannan sai ta falam yajlis, bai zauna ba. Fa qama nan, sai mutane suka tashi ma huta da shi. Falan ma qada salatahu, yayin da ya gama sallar sa, nazarna, sai muka dubi taslimahu, sallamarsa, kabbara, sai yayi kabbara, sun masajada sajdataini, wato sai yayi sajada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune, qabla taslimi, kafin yayi sallama, summa sallama, sannan yayi sallama. Wato ma'ana ya zo ya cika sallar kenan, kana sai yayi sajada.
Maimakon zaman tahiya da ba.
Eh, zaman tayya ne. A rinka bi fa da kyau, duk bayanin fa na riga na yi shi tun ɗazun. Yawwa, yawwa, a rinka lura da Umar, duk bayanin na yi shi. Yanzu kawai sulu za mu da an yi bayanin da. Yawwa, ba sai kuma ana bi dagwan dagwan ba. Alhaji Umaru, an gano wajen? Da yawa. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن هرمز عن عبد الله بن بحينة أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر، فقام في اثنتين ولم يجلس فيهما، فلما قضى صلاته سجد سجدتين ثم سلم بعد ذلك. وحدثني عن مالك، يا زنتني daga مالك، أن يحيى بن سعيد، يا كبو daga يحيى بن سعيد، عن عبد الرحمن بن هرمز، يا كبو daga عبد الرحمن بن هرمز، عن عبد الله بن بحينة، يا كبو daga عبد الله بن بحينة، أنه قال شياتي: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر، manzo Allah ya fitnataini, raka'a biyu da yayi sai ya tashi. Me ya faru a Alhaji Umaru? Ba yi abar taka ba kenan. Nace ba yi abar taka ba. To Walam yajlis, bai zauna ba, yayi abar tahiyya ko fihi ma cikin su. Falamma qada salatahu, yayin da ya gama sallarsa, ma'ana ya zo da raka'o'in biyu, to yayi tahiyya, sajada sajada taini, sai ya sake yin wasu sajadu guda biyu, summa sallama, sai yayi sallama ba da zalika bayan wannan, wato yayi sajada qabali, da yayi sajada qabli sannan sai yayi sallama. Ya fito Malam Abubakar mai shinkafa? Ya fito? Ya yi kyau. قال مالك في من سهى في صلاته فقام بعد إتمامه الأربعة فقرأ ثم ركع، فلما ذكر أنه قد كان أتم إنه يرجع فيجلس ولا يسجد، ولو سجد إحدى السجدتين لم أر أن يسجد الأخرى، ثم إذا قضى صلاته فليسجد سجدتين وهو جالس بعد التسليم. قال مالك الإمام المذهب يتي في من سها أكون وند يي رب كنوا في صلاته أتكين سلسة فقام تاشي يي بعد إتمامه الأربعة، ياي ركعة هدو maimakon ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama sai ya tashi tsaye. Abin da ya faru kenan. Faƙara'a sai ya tashi ya kama karatu, sun maraka sannan sai ya ruku'i, falan ma rafa'a ra'sahu, yayin da ya ɗago kansa min ruku'ihi, daga ruku'insa ta wannan raka'a, ashe sallah ta tare ta cika, wannan ƙari nake. Annahu qad kana atamma, ashe sallar ta cika da yayi raka'a huɗu, wannan da yake ta biyar ce. Innahu, abin da shi imamul mazhabi yake cewa, shi wannan mutumin a irin wannan halin yarji'u, sai ya dawo, fa ya jilisu, nan take ya bar abin da yake zauna, wala yasjudu, kada ya ce zai yi sajada, ai daga ruku'i sai da sajada ko to kada ya yi sajadar, a'a daga wannan ruku'in da ya taso ya zauna, wala yasjudu, kada ya yi sajada. Yace kai ba ma wannan ba, walau sajada ihdal sajadatayn, da yayi sajada ɗaya, lam ara, ni ina ganin tunda ba Allah ne yake a ƙara ba, mantuwa ce ta sa yayi wannan, ni ina ganin hanyar sujudal ukhra, ba na ganin mai ta biyu, ya ci gaba da abin da aka sa shi. Yawwa. Summa idza qada salatahu, idan yayi tahiyarsa, fal yasjud sajdatayn, kada ya sallama, yayi sajada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune, ba'da taslimi, bayan sallama ko. Me yake faruwa nan malam kaga? Wa huwa jalisun ba'da taslimi, eh yayi sajadun, to sajada ba da kenan. Yawwa, to ina son in irin haka. To zahirin magana dai ba'adiyya ce. To Alhaji Umar, me yasa ta zama qabliya? A sai dai ka janye. To ya kake zan ka faɗa? O ba'adiyya ce? A to ya daidai kenan sai bayyane. Ba wanda yake kabli? To a ina ku ina sai bayani. To qabliya ce, ta yi kyau. Babun nazari fi salati ila ma yashghaluka anha. Babu kenan da duba akan abin da yake shagaltar da kai gabarin jin tsoron Allah a cikin sallah. Wa ma yashghaluka anha, abin da yake shagaltar da kai gabarin jin tsoron Allah a cikin sallah ko kuma shagalta da Allah a cikin sallah. Yawwa. Haddathani Yahya, na'am.
Wani bawan Allah ne yake tambaya.
Na'am, malam.
Game da hukuncin ɗazu.
Na'am.
Aka yi sujjada.
Na'am.
Da malam ya ambata cewar akwai Qur'ani waɗanda kafin a yi hukuncin wasu sun tafi.
Na'am.
Da hukunci.
Na'am.
To wai meye matsayin su waɗannan waɗanda ba a yi hukuncin wannan sujjada da su ba a matsayin sallar?
To shi haka ne, yayi kyau wannan. To idan haka ta faru, Abinda suke tambaya, idan misalin kaga sajada ta kama, to da sajadar nan ta kama su ba su san sajada ba ce, kawai sai suka fita suka ɗauka cewa ai an rage sallah. To sai baya ta haihu, da baya ta haihu aka yi sajada ba su, yaya sallar su? Ita ce tambayar. Sallar su ta yi, saboda ni liman yana ɗauke wa mamu abin da yake ba farilla ba ne. Kamala an ji ko? Yawwa, sallar su ta yi.
Ga wancan ina.
Na'am.
Yanzu idan sallah ce mai raka'a mutum ya yi raka'a mutum ya yi bai sallama kawai zai yi.
Na'am. Na'am.
Sai ya tashi, bayan ya tashi ya yi ruku, sai ya jira.
Na'am.
To idan ya dawo ya zauna din, sai ya yi wata tayyar, sannan zai yi sallama a sujjada ba a.
To a nan abin da nake so kafin in ba da ansa, ina so in faɗakar sallah wacce mutum yake tare da liman ta sha bamban da wacce mutum yake yi shi kaɗai. Yawwa, waccan sallah ana magana ne ana tare da liman. Yawwa, to wannan kuma wacce kake magana malam kamar mutum shi kaɗai ne ko? Yawwa, eh, sai hakan zai yi ƙwarai kuwa. Ina fata ka fahimce ni. Na yi wancan bayani ne saboda waccan kuma wacce ake magana a kanta sallah ce ta jama'a. Yawwa.
Ka fahimta ko?
Da aka yi raka'a biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na suka je yayi magana an rage ne a ƙasar salata an nasita.
Na'am.
To nawa kuma ai sallama ba a ce bayan an ko kuma rage aka yi sallama kamar yayi.
To dan ce kakkare da mana karatu baya da Allah, kakkare da mana karatu baya. Da a lokacin da ake bayani ne ka bari ka kwantar da hankali, ka bari ka kwantar da hankali, ka haɗa bayanan da aka yi, kar ka dawo mana da karatu baya. Shi yasa a lokacin mai dagwan dagwan. Yawwa, yanzu ka ban mu sulu. Yawwa, in kana da matsala daga fashiya akan abu kuma ka samu koma baya. Eh, malam zani ko ba a yi cashiya ba? An yi cashiya kan karatun, to kuma kamar yadda mu baya.
Aka magana in dai yana da wata fahimta.
A'a malam, na yadda in aka gama sai ya zo da littafinsa, amma inda yayin da ake bayanin ne to na yadda sai a yi tambaya a lokacin. Na'am, ina jin kamar Umar.
A shi ke.
Yawwa, na'am, kamar ba da takamaiman tambayar da zai yi ne. To ai yana tambaya ta mutum ɗaya kuma yana gashi ya shigo da wata. To sai wanne ne? Babun nazri fi salati ila ma yashghaluka anha. Babu kenan da yake bayani akan duba akan abin barin ɗayan abu biyu, ko zama tare da Allah ko jin tsoron Allah. Yawwa, domin wannan kowa qad alima kullu unasin mashrabahu. حدثني أنجاكم حدثني يحيى عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال: أهدى أبو جهم بن حذيفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم خميسة شامية لها علم، فشهد فيها الصلاة، فلما انصرف قال: ردي هذه الخميصة إلى أبي جهم فإني نظرت إلى علمها في صلاتي. فكاد يحيى يا زنتنا لأن مالك لك مالك أن علقمة بن أبي علقمة يا تقول لك علقمة أن أبي علقمة عن أمه يا تقول لك بابا أن عائشة يا سيدنا عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ما تم الله إلى أن ثبت غريش قالت تاتي Ahada Abu Jahm ibn Hudaifata, Abu Jahm ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khamisatan, wata riga shamiyatan wacce take an yi ta a Sham ne, laha alamun, tana da dishe-dishe. Fa shahida fiha salata, sai manzo Allah ya sa ta yayi sallah da ita. Falamman sarafa, yayin da manzo Allah ya gama sallah ya juya, kala sai ya ce ruddi hadhihi al-khamisata, ki mayar da wannan rigar ila Abi Jahm, zuwa ga Abi Jahm, fa inni ni nazartu ila alamiha, na dubi ishe ishenta fi salata, a cikin sallah, fa kada yaftinuni, sai ya zamanto yana neman ya fitine ni. Ma'anan a nan ya kamata a yi wani bayani. Malamai suna bayanin cewa wa kuriha tazwiqul masajidi, an karhanta masallatai a rinka yi musu ado. To a nan wato idan aka yi magana akan wannan, ana magana akan yanayin mutanen lokaci. Yawwa, kamar misali a je ƙauyen ƙayau a yi masallaci duk a sa masa mabul, a sa masa mabul ko a sa masa ceramic ake cewa ko shi ne ko yawwa, a zo a sa masa shandaliya, a zo a sa irin karahiya ne a ƙauye, saboda gidajensu ba irin haka suke ba. Idan mutum ya ƙura wa wani abu ido har sai a yi ruku'i ma hankalinsa yana kai. To amma idan misalin binni ne, yanzu kai ka je misalin kamar Saudiya ko Dubai, kai musu ginin bulo ba filasta a shiga a yi sallah a ciki? Eh, ko ginin bulo ka yi musu su yi maka sallah a ciki? Idan kai ginin masallaci a irin su Saudiya ko Dubai, sai ka sa a marble kuma na zamani, sai ka sa ceramic, gurin ya ji AC ya gyaru, fitilu na fitar hankali, to kana za su iya sallah ciki. Saboda me? Saboda ɗakunan su haka suke. Ba za ka ce wannan karahiya ba ne. To saboda haka idan aka yi magana ba za a haɗe ta kowa da kowa ba. Yawwa, a can karahiya ne, a nan karahiya ne. To wannan rigar kaga a zamanin da annabi yake ba a da kayan ado, to wannan tana shagaltar da mutane. A irin yanayin mutane a lokacin tana shagaltar da su. Amma misalin idan irin wannan zamanin ne, ai kaga rigar da za ta shagaltar da mutane ga barin ainihin wato tunanin abin da suke ciki, ai ina zaton babu ita a yanzu. Babu ita a yanzu. Yawwa, to wannan shine. To wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ya ce a mayar da wannan rigar. Amma ba wai an hana riga wacce take da dishe-dishe a yi sallah da ita ba ne. Yawa, ko kuma riga wacce take da ita, wannan ba haka ba ne. A'a, ya danganta ga lokaci da ko mutane. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لبس خميسة لها علم، ثم أعطاها أبا جهم، وأخذ من أبي جهم أنبجانية له، فقال: يا رسول الله، ولما؟ فقال: إني نظرت إلى علمها في الصلاة. وحدثني يحيى، يحيى زنتدني عن مالك بن مالك عن هشام بن عروة، واتو يا كربو daga Hisham dan Urwa. An Hisham ibn Urwa, ya karbo daga Hisham dan Urwa, an abihi, ya karbo daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake manzo Allah kira da mu tabbata gare shi, labisa khamisatan, ya sa wata na da ishe ishe, kuma aqaha Aba Jahm, sai bai wa Aba Jahm ita, wa akhadha min Abi Jahm, sai karɓa daga Abi Jahm an bijaniyatan, wata wacce take an bijaniya, ma'ana wannan sunan gurin da ake yin kayan ne.
To ba ta kai ta ado ba. Fa qala ya rasulullah, sai ya ce, sai maza Allah ya ce, walima maza Allah, dan me kana da riga mai kyau irin wannan kuma za ka karɓi wannan? Fa qala, sai ya ce, inni nazartu ila alamiha, ni na dubi adan nata fi salati, a cikin sallah. Ina sallah sai na dubi adanta, sai na ga zai shigaltar da ni, saboda haka nake son a bani wacce ba ta da ado. Yawwa. وحدثني مالك عن عبد الله بن أبي بكر أن أبا طلحة الأنصارية كان يصلي في حائطه، فطار دبسي فطفق يتردد يلتمس مخرجا، فأعد يتبعه بصره ساعة ثم رجع إلى صلاته، فإذا هو لا يدري كم صلى، فقال: لقد أصابتني في مالي هذا فتنة. فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر له الذي أصابه في حائطه من الفتنة، وقال: يا رسول الله، هو صدقة لله، فضعه حيث شئت. وحدثني مالك، مالك يا بنت عن عبد الله بن ابي بكر، daga Abdullahi dan Abi Bakar, anna Aba Talha, cewa Abu Talha al-Ansari mutumin Madina, kana yusalli, ya kasance yana sallah, fi haidan, a gonarsa, killarsa, fasara dubsiyun, sai wata hasbiya, tsuntsu ne wanda zaka ce ko hasbiya ko tsuntsu mai kama da hasbiya. Yawa, faɗa suka ya taraddadu, yana kaiwa ya kawo, irin yadda dai tsuntsaye suke sha'anin kotansu, su kai nan su konan, suna motsa jikinsu suna juyawa. To wannan abin kyan ita hasbiyan da ɗishe-ɗishen adanta, to fa'a ajabahu, sai ya birge shi, ya zama irin yadda yake motsa jikinsa da irin yadda yake da ado, sai ya shagalta ga barin sallah da kallanta. Faja ala yutbi'uhu basarahu, sai ya haɗu ma ya ma bar maganar sallar kawai, sai ina ta juya, ya take juya kanta, ya take juya fiffikanta. Sa'atan in yana sallah sai ya dube ta, yana sallah, su marja ila salati, sannan sai koma zuwa sallarsa. Fa iza huwa la yadri kam sallah, kafin kyamta da bismillah sai ya rasa sallar raka'a nawa yayi. Fa qala laqad asabani fi mali hadha sunnatu, ta jawo man fitina. Killa, Hausa ta fito? Hausa ta fito? Killa ko garka, gonar da ake sa a sa dabino, mangwaro, a abubuwa da yi bishiyoyi na amfani. To ita ce ya ce kaga wannan gonar tawa, da kana sabon ni fi mali haza sunnatu, fitina ta same ni akan wannan gonar tawa. Fa ja ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zo da manzo Allah, fa zakara lahu alladhi asabahu fi haidi, sai ga manzo Allah abin da ya same shi a gonar tasa min alfitnah, na fitina ta kallo. Wa qala ya rasulullah, ya manzo Allah, huwa sadaqatun lillahi, na ba da ita sadaka ga Allah, fa za'ahu haisu shi'ita, ka sa ta inda ka ga dama. Ma'ana tunda ta shagaltar da ni, ta shagaltar da ni ga barin samun wato zama da na ba da ita. Ana cewa Annabi Sulaimanu shi ma ya je yana duba dawakansa. Ka duba irin yadda dawakai suke a zuciyar mai mulki, irin kyan nasu, wato sai ya shagaltar da shi har sallar la'asar ta kai, bai ankara ba, sallar la'asar ta wuce bai samu yayi ba. To wannan abin da hankalin sai ya tashi, sai ce duk a yayyanka su a ba su sadaka. To wannan abin da yayi, sai Ubangiji ya ce, a a a Suleimanu, haka aka yi mana? Sai ce ku bashi iska. Yaya da iska da doki wane fi sauri? Ya ce ku bashi iska. Shi kenan sai aka ba Annabi Suleiman iska. Eh, aka ce ku bashi iska ta dinga ɗaukarsa. Waɗanda suka san Allah, to shi yasa kaga ba sa rabuwa da shi, daɗin mu'amala ne da shi. Eh, amma wanda bai san shi ba, To ba zai iya mu'amala da shi ba, amma waɗanda suka san shi ba sa rabuwa da shi, saboda shi in ka ba shi zarra to sai baka biliyoyi. To wanda yake da abu ba don ya amfani da shi ba, kawai wanda zai ba yake nema. Abin da yake da shi ba amfani zai da shi ba, ba yi da ba yi da jika, ba mutuwa zai yi ba. To sai wani na na eh na me abin ba ne sai wanne. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر أن رجلا من الأنصار كان يصلي في حائط له بالقف واد من أودية المدينة في زمان الثمر، والنخل قد ذللت فهي مطوقة بثمرها، فنظر إليها فأعجبه ما رأى من ثمرها، ثم رجع إلى صلاته فإذا هو لا يدري كم صلى، فقال: لقد أصابتني في مالي هذا فتنة. فجاء عثمان بن عفان وهو يومئذ خليفة، فذكر له ذلك وقال: هو صدقة فاجعله في سبل الخير. فباعه عثمان بن عفان ب50,000 فسمي بالخمسين. وحدثني عن مالك، يحيى بن تدن عن مالك daga مالك عن عبد الله بن ابي بكر، ya karɓo daga Abdullahi dan Abi Bakr, anna rajulan, cewa akwai wani mutum min al-ansar daga mutanen Madina, kana yusalli fi ha'idan, ya kasance yana sallah a wata gonarsa ko killa ko garka, bil quffi, a sunan wanda ake cewa shi quffi, wadin wani kwari ne min audatul Madina, daga kwaruruwa na Madina, fi zamanin samari, lokacin da 'ya'yan bishiya wato suke nuna, wannan halu qad zullilat, wato dabino tayi wato 'ya'ya tayi inuwa da 'ya'yanta, wa huwa mutawwaqun bi samariha, 'ya'yanta sun zagaye ta sun nuna, kawai sai iba za a yi. Fa nazar ilaiha, sai ya dubi wannan wato gonar tasa da amfaninta, fa ajabahu ma ra'a, abin da ya gani sai ya burge shi. Fa ja ila salati, sannan sai ya koma zuwa sallarsa, fa idza huwa la yadri kam salla, sai ya zama bai san abin da ya sallata ba. Fa qala, sai ce: laqad asabanni fi mali hadha fitnatun, ya ce fitina ta same ni a cikin dukiyar nan tawa. Fa ja Usman, sai Usman ya zo, a fa ja Usmana, sai ya zo wajen sayyidi Usmanu, wa huwa yawma idhin khalifatun, a lokacin sayyidi Usman shine khalifan musulmi. Fa zakara lahu zalika, sai ya ga masa abin da ya same shi game da dukiyarsa. Wa qala, sai ya ce: huwa sadaqatun, ya ce gonan nan tawa gaba ɗaya na ba da ita sadaka, faj'alu, ka sanya ta fi subulil khairi, a wajen aikin alkhairi. Fa ba'ahu, sai sayyidi Usman ya saida ta bi 50,000, da dinari dubu wato 50,000. Fa sumiya zalika almalu al-khamsina, sai aka sawo kuɗin hamsina, wato saboda yawan kuɗin da su wajen aikin alkhairi. Amin. An to lokaci yayi, kitabu sahu kenan, Allah ya rabu za a tashi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير.
آمين. آمين.
Ina wancan malami, ina kai zo da ina littafin naka, ɗauko maga yadda ko ka gane. Kenan ka riga sani ina gaji.
Ya kai jama'a, Allah ya saka da.
To yayi ke.
Ka fahimta.
To yayi ke, yayi ke, yayi ke.
Zakiru. Na mata wani.
Alhamdulillah. Allah ya zani.
Na gaji.
Allah ran da ya aure ban san sai zani da shi ba. Yanzu ka zo ka kawo abu abin nan. Ba shi na gafa wannan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.